To Dije, me muke da shi a cikin wannan shiri na Mu Tattauna, duba da na sani?
Yau abin da muke da shi ya fice mu jiya aka karke da batun wa'adin shugaban Amurka Donald Trump akan mahukuntan Iran.
Wanda yake karewa yau kenan.
Wanda yake karewa yau.
Eastern Time ƙarfe nawa ma?
Karfe 8 na almuru Eastern Time.
Shine karewar ko?
Shine karewar wa'adin.
Tuna wa'adin sa'o'i 48 da Trump ya baya, dan na ga wannan wani abu ne da kusan yanzu a gari da duniya bakunan mutane ya karkata wajen ganin me zai kasance idan wa'adin da Trump ya shata layi ga mahukuntan Iran ya kare. Wace waina ce za a tuya? Wani irin kulli ne aka markaɗa? Ya za a ga wainar? Ta gero ce, in bagalaji ce, wainar dawa ce, wainar shinkafa ce? Sai dai mun ga ko dan malili ne, sai mun gani sannan mu ga yadda abin yake. To duba da wannan labari, DJ, labari ne mai da ake kira developing story. Yanzu a cikin magana da ake ciki, menene latest, menene abin da aka fi magana daidai wannan sa'ar da muke magana, in aka duba karatuwar wannan wa'adi da Donald Trump din ya shata layi ga mutanen Iran? Na sani kamar yadda muka faɗa a jiya, da yawa na kan ga psychology ɗin tunanin mutane, waɗansu sukan ɗauki abin kamar azimin ne. Mu da muke bibiyar ɗabi'a irin ta Trump ne, Trump yanda kika san ki ga mutum ba riga ba wando ba hula, hakan ki kallon shi.
To.
Saboda abin da yasa nake faɗar haka, na bibiyi abubuwa da yawa, babu mutumin da ya faɗi wane ne Trump irin kamar Bob Woodward na Washington Post. Na karanta littafi hawa biyu wanda ya rubuta, volume daban-daban, game da Donald Trump da kasancewar tsoron wane ne shi a matsayin shi na shugaba da yake mulkin ƙasa da girman ikon tafi kowace ƙasa a duniya, a matsayin kujerar iko wadda tafi kowa ƙarfi ita ce kujerar White House. Ya faɗi kowane ne shi. Yasa idan kina magana Trump, ko aka ɗauko furucin Trump, ko abin da yake faɗa a shafinsa na X, ko abin da yake faɗa a shafinsa na Twitter, yadda kika san ki fito min da jaririn da aka haife shi ba bantai ko kamfai a jikinsa, haka nake ganin Donald Trump. Duba da nazarin da ne akan littafin da Bob Woodward ya rubuta, ko littattafai guda biyu, wanda duk motsin da Trump ya to motsi ne wanda za mu iya fassara shi. Dije, me ake ciki akan batun latest abin da ake ciki?
To, abin da ake ciki shine ita dai Iran yanzu a matakin da take ciki, tun a kwanaki biyun da suka gabata, musamman ma a jiya, ga abin da manema labarai suka bibiya shine sanin hali kuma tsaya da ita Iran da kuma mahukuntanta ke kai game da wannan wa'adi da shi Donald Trump ya bayar suke kai ciki. Mahukuntan Iran sun isar da sanarwa ga al'ummar ƙasar, musamman waɗanda suke mazauna kusa da gurabe da Amurka ta kafa kwalmarta a kai cewar nan take fatan kai hari in har wa'adi ya cika kuma ba a cimma matsaya ba. Wurare irin su tashoshin jiragen ƙasa, tashoshin jiragen sama, mazauna kusa da garuruwan da suke kusa da inda waɗannan tashoshi na lantarki suke. Mahukuntan Iran sun gargaɗi al'umma cewar su kauce daga waɗannan guraren don tseratar da rai da kuma lafiyarsu. Wannan yana nuni kenan ita Iran bata shirya miƙa wuya ba. Ko kuma ɗayan batu na biyu shine cewar ta san koda ta miƙa wuya ma, tunda burin gwamnatin Donald Trump ga abin da yake furuci shine kwalmarsu na kan kai hari waɗannan muhimman gurare. Jiya na tambaye ka cewar idan Iran ta ƙi ta miƙa wuya, me zai faru? Ban sani ba ko an saka ta jiya za ta sha bamban da ta yau.
Me aka faɗa a amsa jiya?
Kace Iran ba za ta miƙa wuya ba.
Yanzu ma ina nan, yanzu ma ina kan bakana har daidai lokacin da nake magana ga masu sauraro. Iran ba za ta taɓa miƙa wuya ba. Shi ma Donald Trump ɗin wato neman magana ne, saboda yanzu yadda mahukuntan Iran suka ɗauki magana da tsoratarwa da batun duk wata barazana ta Donald Trump, empty threat ne, barazana ce wadda ba sa kallanta a matsayin ga mutumin da yake tamkar comedian aka ɗauke shi, ɗan ban dariya, ɗan wasan kwaikwayo na ban dariya. Kuma in kika duba contribution da wata gudunmawa da wani mai sauraro ya kira mu anan ya ce mutumin da yake da gidan dambe a shekarun baya a Amurka, Ya saba irin wannan abubuwan da ya saba yi na a garin ɗin 'yan caca da a garin ɗin waɗanda suke fidda gwanaye don ba da tukuici. Mutumin da ya yi wannan shura ɗin, duk wani abu da ya faɗa, kin san kamar yadda wannan marubucin na Boston Globe ya rubuta, a inda yake cewa ƙarerayin da suke fita daga labban Donald Trump sun fi numfashin da yake fitowa daga ƙirjin Donald Trump. Kin ga in ƙarya ce, to a duniya ya yi fice, shine commander in chief na duniya na makaryata, shugaban rundunar mayaƙan makaryata na duniya shine Donald Trump. Kuma idan aka tsaya aka duba ita Iran, Trump ya kasa fahimta wace ce Iran. Su yanzu magana da suke fi sun sauka daga dukkan wani batu na yaƙi don kare ƙasa kawai, a yaƙi ne da sunan zaman jiran shahada, martyrdom ne kamar yadda suka faɗa. Sannan kuma su in kika duba ƙasar Isra'ila da Amerika, ai yaƙi ne suke tare da tsoron, suna tsoron su mutu.
Ka ga abin da yake cewa.
Kamar kin nuna.
Ya sake fitar da wata sanarwa mintuna 6 da suka gabata a shafin sa na X. Yake cewa, "A whole civilization will die tonight, never to be brought back again. I don't want that to happen, but it probably will. However, now that we have complete and total regime change, where different, smarter and less radicalized minds prevail, maybe something revolutionary, wonderful can happen. Who knows? We will find out tonight. One of the most important moments in the long and complex history of the world. 47 years of extortion, corruption and death will finally end. God bless the great people of Iran." Kallon wannan furcin cewar wani gagarumin al'amari zai faru game da ci gaban duniya a daren yau, kuma ba za a sake maimaita abin da aka yi a baya ba.
game da ci gaban
Ina son wannan sauyin ya faru, amma ba lalle ya faru ba.
Shi ya san gaskiya na.
Duk da haka dai, yanzu da yake mun sami abin da ake kira total regime change, mun canja gwamnatin Iran wadda take ta yanzu tana da sauyi, tana da bambanci, tana da fikira, tana da hazaka, ba kuma ba ta da kuma tsaurin ra'ayi irin na gwamnatin baya. La'alla wani abu mai daɗi ya faru, wa ya sani? Za dai mu gani idan Allah ya kai mu da daddaren yau. Amma ɗaya daga cikin abubuwa masu muhimmanci da zai faru a tarihin duniya za mu gan shi a yau, bayan shekaru 47 ana cin zarafi ko ana cizgunawa Iraniyawa ta hanyar cin hanci da rashawa da kuma kashe-kashen rayuka. Komai zai kare yau. Allah ya taimaki al'umma Iran.
Ba addu'a sa bace ba, dan me zai wa al'umma Iran addu'a? Daga bakin Trump din ake neman addu'a, wanda shi ma tambaɗaɗɗe ne wanda baya da makoma.
Baba, calm down.
Ba calm down bane ba, wato kin gane abin da yake faruwa, in kalli wannan core part of the speech din da ya magana, a wani regime change aka samu a Iran?
To, a tunaninsa watakila regime change ɗin da aka samu, wato sauyin gwamnatin da aka samu, shine sun cire Ayatollah Ali Khamenei. Bana so na karasa, na san me za ka karasa. Sun kuma mayar da Ayatollah Mustapha Khamenei. To, suna ganin cewa akwai bambanci tsakanin biyun, musamman shi Trump yana ganin cewa akwai bambanci tsakanin shugabannin guda biyu. Wancan sai da ya shekara 47, kuma a tunanin su kusan shekaru 47 ɗin da ya yi, Iraniyawa sun kasance cikin takura, ana cin zarafin su, a ta bakin Trump, ana cin zarafin Iraniyawa, sun kasance cikin takura, ga cin hanci da rashawa da ya yi musu da baibayi. Amma ya ce komai zai sauya yau, yana fatan haka, ganin cewar sabon shugabancin yanzu sabon shugabanci ne wanda yake da kaifin tunani, yake da kuma hangen nesa. Watakila za su iya aiki da sabon shugabancin yanzu.
Wato kin san abin da Bahaushe ke cewa, ɗaukar duman magaji da nishi. To watakila shi Trump ya riga yana ganin zai iya ɗauka, kuma hangen da kyau abin ba shiga abin ne ba. Wato Trump baya da history a kan shi kwata-kwata, bai da tarihi.
Kuma wannan ɗabi'a ce ta shugabannin Amurka da yawansu, ba sa koyan darasi daga tarihi. Da duk wannan kalaman ba nashi bane, saboda duk bit by bit idan kika kalli
sadara bayan sadara
na wannan bayanin da Trump ya yi, ba inda yake da hurumi. Ai regime change.
To ai yau in ka kalli jawabin nasa, abin da ya rubuta, akwai ɗan sassauci akan na jiya wanda ina ya mulmulo a shar imaka eh.
akan Hada shar?
Kwarai da gaske.
Subhanallah, yana shugaba?
Kwarai da gaske. Ai bari mu je shafin, bari mu je shafin nasa na baya.
Na Na X ɗin ko?
Na X ɗin.
Na wanda ya mulmulo din?
Wanda ya mulmulo din. Kwarai.
To Dubo mana shafin.
Baka ji ba jiya ina karantowa na ce ya ce ku yan abin da malam ya hana ni faɗe?
yake a Faɗa ba ya ƙwarai da na je gano can hanyar da waki Wato abin da yake faruwa da idan muka kalli wannan abin da yake magana, Trump ya kamata ya gane daga nan zuwa shekara 100 zuwa shekara 200 babu wani mutum a duniya da zai fito ya goge musu irin ɓannar da aka yi musu kafin juyin juya halin.
To ai ban kaga ai bana To shine.
Shekara ta 1953 an ga yadda Amerika ta yi da Muhammad Musaddiq. Amfani aka yi fa da CIA saboda yana da kishin ƙasa. Ya ce ba zai yadda Amerika da ƙasashen yammacin duniya su mallake mana Iran ba. Ya ce kamfanonin mai za su dawo hannun 'yan ƙasa. Makomar Musaddiq da ƙyar sha, sai da aka yi amfani da CIA da waɗansu CIA operatives suka yi kutse cikin Iran, suka raba kawunan ita rundunar mayaƙan Iran, Iranian military junta. Ya kasance cewa an ɗora su akan payroll na CIA, ana biyan su albashi. Sai da suka toppling ɗin gwamnatin Musaddiq, aka hambarar da ita. Daga baya sarki Sha ya zo, suka kira shi suka ce, "Zo ga deal, idan za ka yadda mai jinga da kai, ga wata garaɓasa za ta faɗo, tunda kai mai ƙaunar shugabanci ne, mun hamɓarar da wata gwamnati wadda muke ganin ba mai kishin ƙasar Iran ba ce." To kin ji maganar mutumin da ya ce kamfanonin mai na Iran ya kasance a hannun Iraniyawa, an ce wai gwamnatin su ba mai kishi ba ce. Wace irin fahimta ce ta Amerika wannan lokaci? Suka ce, "Amma zo zauna mai jinga da kai, kai mana rakiya mai tsayin gaske, mu ɗora hannayenmu akan dukiyar Iran, mu zamanto mu muke da ikon ta, kai kuma za ka daɗe kana dama da doka da moda akan mulki shekaru da yawa. In rakiya ta yi tsayi, mu raka ka da tsayi, in rakiya ta zama gajera, mu gajarta rakiyar mu." Sarki Sha na ƙarshe na Iran, Muhammad Reza Pahlavi, ya yadda da wannan. Gabaki ɗaya ɗauko gundarin dukiyar Amurka ya miƙa wa Iran. Aka aje kuɗin a bankin da ke Amurka a nan New York, Chase Manhattan Bank. Ya kasance idan za a ɗauki wannan kuɗi a yi wa mutanen Iran aiki, idan Amurka ba ta sale ba, kuɗin ba za su ɗauko ba. In cikin ɗin kuɗin aka rubuta ba da counter signature na Amurka ba, cek ɗin kanshi ya zama bai da fa'ida, ya zama abin da ake kira invalid. Hakan aka dinga tafiya. Sarki Shah of Iran ya yadda yake so, amma da tusa ta ƙurewa bodari, mai ya faru ga sarki Sha? Cikin wulaƙantacciyar makoma ya faɗi babu nauyi. Ayatollah Khomeini yana gudun hijira, yana exile a France, a ƙarƙashin ƙasa ya mobilizing ɗin comrades, abokan tafiyarsa masu tunani da ra'ayin juyin juya hali, suka yi wa daular sarki Sha fata-fata, duk da Amurka ɗin tana kare ta a wannan lokaci. Kuma ya zamanto bayan sarki Sha ɗin ya tafi, zamani ya zo, shekaru suka riƙa bayyana, ana haifar 'ya'ya da jikoki a Iran. A lokacin sai gwamnatin Iran sai ta kirkiro da tsarin ilimi na civic education da ake koya a makarantu na sanin abubuwa da tarihi da shugabanni da suka shuɗe. Aka zo ana koya ƙananan yara karatu. Malami ya fito akan allo ya rubuta "Who is Shah of Iran?" Wane ne sarki Sha? Aka faɗi duk irin abubuwan da ya na balahira. Yaro ɗan shekara 9 ya miƙe, daga hannu, ya ce, "Yanzu za a iya ganin kushewar sarki Sha Reza Pahlavi." Malami ya tambaye ta shi, "In kaga kushewar sarki Sha, me kake so ka yi?" Ya ce, "Duba da yadda aka ilmantar da mu cewa ba a taɓa samun ɗan cin amanar ƙasarsa ba a tarihin Iran a zamanance irin sarki Muhammad Shah Reza Pahlavi," ya ce, "da za a nuna mun kushewarsa, da na tsinci tsakuyi na yi jifa irin wanda ake wa shaɗan a Maka, domin wannan ba ɗan kishin ƙasa ba ne." Wannan syndrome ɗin, wannan kwalamar ta riga ta shiga zuciya duk wani mutumin Iran wanda ba zai taɓa yafi wa sarki Muhammad Shah Reza Pahlavi ba. To a irin wannan abin da ake magana, Trump.
Trump da yana da tarihi, da kuma Amerikawa da yawa irin shi wanda suka shuɗe suna koyon darasi daga tarihi. Bai ma kamata ya fito wai ya yi magana bai ce wai wannan regime din, gwamnatin shi Ayatollah Mujtaba Khamenei, wai ita ce less radicalized, wai wadda take da ƙarancin tsari irin na ra'ayin riƙau da tsageranci, ba irin na baban shi ba. Wanda ma abin da bai gane ba, ai baban Mujtaba din ai shine ma ya dan fi nuna dattijantaka daidai lokacin da shekaru suka haushi, yake sara, yake duban bakin gatari, abubuwa da yawa shi ke hanawa ai. Shi kuma wannan da ya zo ya ce abin da mahaifinsa ya yi, to abin da zai linka akan abin da mahaifinsa ya zai rubanya fiye da yadda ake tsammani. Kuma abin da shi Trump ya kamata ya gane a yanzu a Iran, ana ba da labarin sun kashe kwamanda wane ne, sun kashe wane ne, kullum ana ba da labari, duk da ita kafar yada labarai da hukumomin Iran ba su taɓa denying ɗin abubuwan da aka yi musu da sunan ɓanna ba, sabanin yadda Amerika kuma suke musanta ɓannar da ake musu da sunan amfani da propaganda da kuma ba da labari na ƙarya domin su rufe duk wani koma baya da suka samu a wannan yaƙin. To sai ya kasance cewa wannan abubuwan da ake ai yanzu ne ma Trump ya kamata ya shirya ya karɓi rumbun guzurin garar abin da ba za ta yi masa amfani ba, saboda yanzu ne ma a cikin tafiya. Kuma gwamnatin Iran a halin yanzu a ƙarƙashin jagorancin Mujtaba Khamenei, babu yanda za a yi ku kuka kashe mahaifinsa a sakamakon har-haren da aka kai a farkon wannan yaƙin. To ta ina inda zuciya tana da hange da tsammani na gaskiya, ya za a dawo gwamnatin da ni kai ne ka kashe mahaifina in dawo in zama mai sassauci fiye da mahaifina? Wani irin tunani muke a wannan lokaci? Saboda haka wannan bayani da shi Trump ya yi a shafinsa na X bayani ne, DJ, wanda yake ƙara ƙarfafa tunani na waɗanda suke ganin abin da yake daidai yake. To amma idan aka tsaya aka duba maganar Iran ta ba da kai bori ya hau, ina shakka ƙwarai da gaske, saboda ai da Iran har za ta iya ba da kai bori ya hau, da yaƙin bai tsaye irin haka ba. Kuma ita America, shi Trump ya zama kamar wounded lion, kamar zaki ne wanda ya sha rauni ya rasa haƙoran fiƙa, yana jin yunwa, ya zagaya daji ya rasa abin da zai kama a matsayin abin da zai ci ya biya buƙatar yunwa shi. To an waye gari, in kika tsaya kika duba, za ki ga cewa shi da kanshi ya sani duk abin da yake faɗa ba gaskiya ba ne. Regime change da yake magana, ba a yi zanga-zanga a Iran ba. Zanga-zangar da aka yi a Iran, babu abin da Trump bai faɗa ba cewa mun gama da gwamnatin wadda take aikata zalunci irin wannan.
Baba.
Na akwai talla.
Bari mu je mu samu dan nabatarwa.
Na. To samu.
Eh, kan mu dakata ta Trump.
Donald Trump dan shi mai kuɗi ne.
kuma na siyan goro kuma kaga igagare mu.
kuma
Masu sauraro, mun dawo kuma yanzu za mu dora.
Wato abin da nake hangewa Trump, na faɗa a kwanakin baya, na ba da misali da makomar da Adolf Hitler ya samu kanshi a ƙarshen yaƙin Nazi Germany. Ƙarya da propaganda da manyan kadiman Hitler suke kawo masa, ƙarshe da dubu ta cika, ranar da ƙarya take da ramin ta ya zama ƙwararre, kowa ya sani, kamar yadda Hausawa suka faɗa. To ramin Trump na ƙaryar sai ya zama ƙwararre na gaske, kuma ramukan mugunta da ya gina, bai gina, ya gina su masu tsayin gaske, to zai fada ciki. Saboda idan aka riga aka duba yanzu dai, babban ibtila'in da yake fuskantar Amurka a duniya shine alamomin da suke nuna karyewa tattalin arziki. Akwai imminent collapse na karyewa tattalin arzikin ƙasar Amurka, ba don komai ba sai dalilin wannan yaƙi da ake. Kuma kullum ta Allah kowa ya sani, kamar yadda muka sha faɗa a duk ranar duniya, yau kwana 38 da fara wannan yaƙi, Amerika tana asarar dala na goga dala biliyan 1 kullum. In muka haɗa jimlar gabaki ɗaya muka duba, za mu ga an yi asarar kuɗi dala na goga dala da ta kai dala biliyan 38. Sannan kuma babban abin da yake damun Amurka a wannan yanki na Persia, na Gulf, abu guda biyu ne manya da Trump yake kwana baccinsa ido ɗaya abu ɗaya ɗaya a rufe, babu kwanciyar hankali. Na farko dai, idan kika duba ɓanna tun daga farkon wannan yaƙi wanda makamai masu linzami na Iran suka yi, in kika duba abin da ya faru a Oman, kika duba abin da ya faru a Bahrain, aka duba abin da ya faru a Qatar, aka duba abin da ya faru a United Arab Emirates, aka duba abin da ya faru a wasu yankuna irin su Jordan, duk yankunan nan na yankin Gulf, ƙasashe guda bakwai, ɓanna ta kai magariyar tikewar da Amurka kanta ya buga. Saboda yanzu ba su ma da total estimate.
Wato irin ƙididdiga ta gaske ko wata data, statistical data ta ƙididdiga gaskiyar abin da ya faru na irin ɓannar da aka yanzu sun dawo suna wani abu mai ba da mamaki, suna cewa ƙasashen yankin Gulf, kamar yadda na karanta a sanarwar jiya, cewa duk ɓannar da aka yi akan kadarorinmu, in yaƙi ya ƙare kusa ku biya mu. Kuma ni ba na shakkar wannan tsoratarwar da Trump ya yi. Su ƙasashen nan ƙasashe ne waɗanda suka yi yadda cewa idan babu Amurka babu kujerunsu na iko. Na tabbata batun magana biyan Amurka, ko ba su yi a filin Allah an ji ba, sanda za su biya waɗannan kuɗaɗen a ɓoye, babu waɗanda za su san an yi wannan deal ɗin. Saboda haka in aka tsaya aka duba, za ki ga cewa abu na biyu kuma, banda wannan asarar da ake tafka, duk asarar da ake a Middle East, duk ɓannar da ake ganin Isra'ila da Amerika suke kirari sun yi wa Iran ɗin, asarar da suke fuskanta a yankin Gulf ɗin, tunanin raɗaɗin asarar ya fi murnar da suke akan claims ɗin da suke, wanda cike yake da ƙarerai da propaganda, saɓanin abin da yake faruwa. To in aka tsaya aka duba, za ki ga mashigin ruwan ya zame musu wani abu da Bature ke kira albatross, wani ƙiƙiƙaƙa ne ko wani abu da yake ya zama zakaran, ko kuma a ce kadangaren bakin tulan da ba su da maganin cire shi daga cikin tulan. Saboda Strait of Hormuz ɗin yanzu an waye gari Iran ta yi ikirarin cewa duk asarar da ta yi a wannan yaƙin da ake sata mai da kuɗinta a harajin da take samu a mashigin ruwan Hormuz. Ita kuma Amurka, idan muka duba a ina take redeeming ɗin asarar da take, su Iran suna da alternative, suna da zaɓi. Kuma in aka duba scale na ɓannar da aka, kashi 75 cikin ɓannar da ake wa Amurka da Isra'ila, Iran kashi 25 kawai take da shi. Kamar yadda na sha faɗa, saboda makamin da suke amfani da shi na missiles da nau'i daban-daban, har da ma irin su cluster bombs nan da aka yi amfani da su, idan kika riga kika bi duba, locally made weapons ne, makamai ne waɗanda ake kera su a gida, makamai ne wanda Amurka take kerawa, wanda ake kera su a manya-manyan kamfanonin kera makamai na military industrial complex wanda Amerika take da su, kuma na zamani, da jirage na fighter jets na yaƙi, wanda ɗaya idan aka sauke musu daga sama zuwa ƙasa sai sun kwana suna tunani. Sannan kuma idan kika tsaya kika duba, za ki ga cewa wannan ɓannar da aka yi musu, ina hanyar da suke biyan wannan ɓanna? Ita kuma Iran, ɓannar da ake mata, mashigin Hormuz ma kaɗai ya isa su riƙa biyan, su riƙa samun abin da za su riƙa maye wannan ɓanna. Kuma gashi sai suka yi wani abu da suka nuna wa duniya sun isa su hana ruwa gudu, sun isa a kalle su a ɗan hakin da kare na, kuma sun isa su tsone idanu. Yanzu Hormuz tana under tutelage, tana ƙarƙashin control ɗin ita Iran. Duk jirgin da ya kai ya kawo ya yi jigila da ta tsalewa ne, musamman manyan ƙawayenta, abokan cinikayya ta irin su China, Japan, irin su India. Kuma idan aka riga aka duba su jiragen da suke bin Strait of Hormuz, waɗanda suke a ƙasashen Turai da Amurka ɗin, ga matsayin cewa an sa musu wani katon shinge a wannan kogi wanda ake kira sea blockade, wanda ba za su iya ketara ba. Tsoron nakiyar da Iran ta dasa shi ke hana jirgin ya bi, kada a zo a yi bi babu jirgin, babu ba uwar babu ɗan. To saboda haka idan aka tsaya aka duba, shi Trump yanzu duk wata magana, na karanta wata kasida da asubar yau da Jacob Hamas ya rubuta, ɗaya daga cikin conservative columnist ɗin na marubuta a Amurka, yake cewa Trump a matsayinsa na Trump, shi kansa yanzu ko a baccinsa, in Jacob Hamas, bai san alƙiblar da yake fuskanta ba. Ya ce bai san burin da yake so ci da sunan Amurka ba. Ya ce da zai waiwaye adon tafiya, da sai ya kalli irin bijirewa da ya samu daga ƙasashen Turai. Ya ce kama daga EU, kama daga manyan ƙawaye irin su Birtaniya, kama ga irin su France, ga gwamnatin Keir Starmer da Emmanuel Macron, amma ya kasa gane mene. Ya ce in baka da abokan rakiya masu taya ka takaici a lokacin da ka ɗauko da laba gammo, ƙyale ka za a yi ba gamman ta cinye kanka gaba ki ɗaya. To kin ga su kansu waɗannan masana za ki ga suna nuna cewa wauta ne a tunanin Trump a yanzu zai ce wai civilization daga yau ya ƙare. Kuma idan muka kalli ƙarshen abin da yake nufi da civilization zai ƙare a daren yau, ashe kenan ya yarda cewa akwai civilization ɗin tunda magana Iran yake. Ashe Iran ta kai wani kadami na civilization da ci gaban da ake buƙata. Wayewar da suka samu ta fuskar kere-kere, kimiyya da fasaha, wayewar da suka samu wajen samar da masana kimiyyar kere-keren makaman da suke yin shi locally made, wanda ba sa buƙata wata ƙasa ta ba su know-how din, ko kuma banda ma know-how din, ta ba su wai makaman a lokacin da suke yaƙi su kare kansu.
Kuma abin da Putin ya fito ya gaya wa duniya abu ne da muka kalle shi a doro irin na fahimta, a inda yake cewa yau in aka waye gari an yi shela, an yi yekuwa a duniya cewa ruwa ya kare wa Iran ta neman taimako daga ƙawayenta, ya ce to ai kashi ya game wa Iran. Ya ce ke kaɗai gayya kaɗai yana da imanin cewa Iran za ta iya kare kanta. Ya ce kuma kadamin ba a tafi yadda za a yi nisan cewa ana ganin Iran wai za ta rasa yadda za ta yi, ce ita kaɗai gayyar a ƙyale ta, za ta iya maganin abin da ƙasashe guda bakwai ko kuma kusan ƙasashe guda tara wanda Iran ɗin take yaƙa, wanda inda ba dan Iran ɗin ta kai matsayin ta isa ba, ba za ka iya yaƙi da ƙasashe tara ka kai labari ba.
Mu kalli irin waɗannan kalamai na furuci da shi Donald Trump yake yi a wannan tsukun. Jiya ka san nake cewa akwai wani abu mai kama da zaƙuwa da wutar ciki da yake bayyana a cikin lafazinsa, ko da a rubuce da kuma wanda yake furtawa a gaban manema labarai. To amma wannan na baya-bayan nan da ya yi na cewar "A whole civilization will die tonight", duniya ta sani Fasha, Iran a yau tana ɗaya daga cikin tsofaffin dauloli da suka shura a duniya, wanda kuma sun yi sanadi a hannunsa aka samu sanadi na samuwar ci gaba ta fuskar ilimi, ci gaba ta fuskar fasaha, kimiyya, gine-gine ta kowane ɓangare Har kawo yanzu.
da suka shura kimiyya, ta kowane na rayuwar ɗan adam.
Kuma a ce irin wannan furci yana fitowa daga shugaba mai girman fada a ji da ƙarfin tasiri, misali irin Donald Trump, wanda ba shi ba, ƙasarsa abin da ta tsaya a kai shine, ƙasarsa abin da ta tsaya a kai shine tabbatar da cewar demokradiyya, tsarin demokradiyya da 'yancin ɗan adam ya wanzu.
ɗan adam
Amma farɗin cewar "A whole civilization will die tonight", gaba ɗaya ci gaban wata alƙarya ko wata al'umma yau zai ƙare, yana da girma.
gaba ɗaya ci gaban duniya, duniya, Magana ce mai nauyi fa.
Magana ce mai nauyi.
Kwarai da gaske.
Kuma sannan a jiya a cikin jawabin da ya fitar shine cewar za su kai hari kan cibiyar makamashi ta Iran. Tana ɗaya daga cikin gurare da a tsari na dokar yaƙi ta duniya haramun ne kai hari kan irin waɗannan gurare a ƙarƙashin doka ta ƙasa da ƙasa ta Majalisar Ɗinkin Duniya da sauransu.
Akwai ma provision na Geneva Conventions da shi diplomatic protocols da ya ba da wannan.
Na gode.
Kwarai da gaske.
To idan har shugaban kamar ƙasa irin Amurka ya fito bainan nasi gaba gaɗi yana faɗin irin waɗannan abubuwan, ko misali a ce abin ya tabbata, to kuma wani irin hukunci Amurka da shugabancin nata na yanzu zai fuskanta? Tunda abin da yake nunawa shine babu wani yanayi da ya nuna cewar wannan magana ce kawai da za ta tsaya a fatar baki kawai.
A zahiri za a ta aikace.
Ai kallon Trump da abin da yake faɗa da yadda yake mu'amala da tafiyar da al'amuransa, kai ka san za a rina wa'ansa zan mahaukaci.
Eh, kuma bayan wannan, tun da yake mutum ne wanda baya da tamkar mazari ne wanda ba a san gaban shi ba, idan yi magana da safe kar a ɗauka cewa magana ta tabbata har zuwa yamma. In yi magana da yamma, kar a tabbatar da maganarsa za ta kasance ta kai har zuwa dare. Baya da alƙibla, baya da direction. Ayin kika tsaya kika duba, za ki ga furici ne daban-daban. Gobe in ya ce kaza, jibi sai ya ce kaza. Kuma idan kika duba political establishment na America gabaki ɗaya, har mata kai ga jallin ma ba sa iya magana saboda Trump ɗin ba ya kasa ɗaukar matsaya guda ɗaya wadda masana da masu fashin baki ai wannan karan yana ba su wahala ƙwarai da gaske. Saboda in aka tsaya aka duba, in ya faɗi wannan, bayan sa'a 3, sa'a 4 ya canja wancan ra'ayin. Masu fashin baki, in ya canja daga wannan direction ɗin ya koma wannan direction ɗin, zai kai matsayin da abubuwan sai rikice musu su kansu. Da kamar mutum ne wanda yake da alƙibla guda ɗaya, yake da ra'ayi guda ɗaya, yake da manufa guda ɗaya, ya fi sauƙin idan ka kalle shi a balance na analysis na fashin bakin yadda a siyasar ƙasa da kusan manufofin ƙasa ke tafiya, to da sai baka easy right ka faɗa abin da Iran da ita America take fuskanta a yanzu.
To wai sai kuma mutane suke tambaya, shin a zahiri ne Amurka take so a Iran? Regime change, sauyin shugabanci take so, Ko a'a, so take ta sami wata faffaɗar dama wadda ita kaɗai ce za ta zama wadda tafi kowa moro a cikin wannan damar? Domin akwai wasu abubuwa masu kama da lauje a cikin naɗi, ko kuma wani abu mai kama da an taho gashi dai da niyyar da aka taho, amma akwai wata ɓoyayyen manufa a ciki.
Wato buƙatar guda uku ce. Na farko dai, buƙata ta farko wadda ita ce fundamental ne na ita Amurka shine Akan Iran.
akan Iran.
Yau a wayi gari duniya ta yadda shela ta yi amo a dukkan wani yanki na duniya da kika sani. A wayi gari Iran ta faɗa a hukumance, mu mahukuntan Iran, daga yau duk abin da yake da alaka da ci gaba da program ɗinmu na mallaka makamin kare dangi mun kare, daga yau mun yi ban kwana, tunda duniya ba ta so, musamman yadda Amurka ta kafa mana kafan zuka, muna ba da tabbacin cewa shirin ya tsaya cak. Abin da shi Trump yake so kenan, amma kuma ba zai yiwu ba sai an samu regime. Kin ga tafiyar a haɗa take. Sauyin gwamnati da tsarin mahukunta ba sai an tabbatar da shi ne ya zauna da gindin sa'ira, sannan buƙatar su mafi girman gasken za ta tabbata. To amma abin tambaya a nan, a doro irin na masu hankali da masu hange ta fuskar hankalin, sai a duba cewa to yanzu tun da har yanzu da ake magana, waɗanda suka juyin juya hali a Iran gwamnati na hannunsu, spiritual leaders, shugaban addini a Iran, su ne suke juya akalar gwamnati. Shin Trump duk da wannan maganar da yake, akwai wani tabbaci da yake nuna alamun cewa waɗannan Revolutionary Guards ɗin a 11th hour na ƙarshe za su yi ra'ayi reaching ɗin compromise? Amsa ita ce a'a. Ai yanzu ne ma kamar yadda suka faɗa sanda ya saki wannan sanarwa cewa a ƙarshen wa'adi na awa 48 za a kai mummunan hare-hare a gurare masu muhimmanci waɗanda ba a taɓa tsammani ba a wannan ƙarnin da ake ciki za a kai. Amsar mai Iran ta basu, ta ce mu ma tun da kuna ganin za ku iya karya dokokin protocol ɗin duniya da Geneva Conventions da international law, ku kai gurare da bai kamata a kai musu. Ya ce to tun da ƙetare iyaka ne ambition ɗin ku, in ji mahukuntan Iran, to mu ma za mu yi abin da za mu nuna wa duniya a inda ba kwa so ɗin, a inda dokokin in an karya su suka zama laifi, to sai mun yi martanin kun goma ce abin da kuka yi mana, abin da za mu ku sai abin da za mu yi muku ya fi naku. Saboda haka kin ga a nan gurin ita Iran sun zama wato ba su girgiza ba, kuma a shirye suke. Kuma dama akwai abin da nake yawan faɗa game da wannan yaƙi. Kullum abin da ake faɗa, ita Iran satar amsar da ake bata ba ƙaramin taimakon ta yake ba, saboda duk lokacin da Trump ya dami za a yi kaza, to ba su taɓa underestimating ɗin intention ɗinsa ba, su ce a ai wannan mazari ne ba a san gabansa ba. Gaske yake, in ma ba da gaske yake ba, to dole su kafin a kai ga lokacin har sun gama shirin ramuwar gayya. Kai hari, Iran ta shirya tsarin da za ta fita ta ramuwar gayya. Saboda haka tunda suke faɗar irin wannan abubuwan, duk wani abu da za su yi a daren yau ɗin da Iran yake da shi Trump yake barazana, to ya tabbatar da cewa abu ne idan an yi shi, America da gwamnatinsu da Isra'ila ba za su tafi scot free ba kawai haka su dan a ce sun yi ruwa ta sha, ba za ta sha komai ba. Don haka mummunan martanin da ita kuma Iran ɗin za ta mayar, to sai ya tabbatar da Amurka idan shi Trump wasa yake wajen faɗar abubuwan da yake, to su kuma ba su taɓa faɗa abin da ba shi za su ba. In kika duba tsarin fatan ɗin yadda yaƙin yake tafiya, Iran ba ta taɓa ɓoye gaskiya ba ta irin ɓannar da ake mata. In an ce an kashe wani mutum mai mahimmanci a tafiyar Iran, ba su taɓa karyata ba. Su suke fitar da official statement ta bakin mai magana da yawun gwamnati: an yi mana kaza, an yi mana kaza, an yi mana kaza. Su kuma Amerika sai su amfani da wannan a matsayin wukar gindin kafa hujja cewa har ma Trump yake cewa wai ga baki ɗaya entire military structure, tsarin taswirar gaba ɗaya ta sojin Iran gabaki da wai yanzu babu ita, babu labarin ta, sai buzunta. Amma abinda mai hankali zai tambaya, me yasa har yanzu suke jan kafa wajen yi wa Iran kutse ta amfani da sojoji a ƙasa domin su kai farmaki, wanda a daidai lokacin da suke wannan barazana yanzu Iran, kamar yadda na karanta a daren yau da isubahin yau, sun kammala recruitment exercise din wanda na faɗa a jiya na cewa akwai sojoji shuhada'u waɗanda a shirye suke daga lokacin da Amerika ta yi amfani da sojojin ƙasa, to su kuma za su yi shahada, ranar shahada ta gaske wanda babu kowa zai kai labari. Sojojin Amerika ba za su ba da labari ba. In su dama sun yadda sun yi ɗamarar yaƙi da sunan shahada, ba tsoron mutuwa suke yi ba.
Su waɗancan ɗin su suke tsoron mutuwa. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake rana ce ta yau ɗin, in har daga nan zuwa Eastern Time ƙarfe 8 rhetorics ɗin Donald Trump bai canja ba na abin da yake faɗa da abin da yake cewa zai yi. In aka samu saɓani a kan bukatun da shi Trump da irin burin hare-haren da yake cewa zai kai, da zarar saɓani ya gita, abin bai tabbata haka ba, ko kuma Trump daga ƙarshe zai iya fitowa da wata sanarwa ta extension ɗin lokacin.
Ƙarin wa'adi.
Ƙarin wa'adin.
Tunda ba wannan karan ne farau ba.
Tunda ba wannan karin ne faru ba. To daga nan kuma za a iya ganewa, mai ƙaramin fahimta da ibiyar ƙwaƙwalwa zai gane cewa wannan Trump ɗin ba mutumin da zaka kalle shi a matsayin wani mutum wanda zai iya firgita duniya ba, duniya ta firgita.